Ka san me yake faruwa?
Sai kin faɗa.
Wai baba ya biya naci ya takura wasu ya haɗa ni da wani ƙaton banza wasu shitu wai ni za a kalla a ce za a yi wa auren dole a gidan nan. Ha.
Wannan dagus ɗin naki fa yana mugun shige mun hanci da ƙudindine fa. Allah wallahi dan dai ke ce wallahi. Amma wallahi ba a mun haka wallahi yanzu zan sa a raka mutum wallahi. Wallahi yanzu sai in sa a dai ƙofar gida ma ya gagari mutum fita. Kawai dan dai dagus ɗinki ne.
Na sani. Amma kai ma ka san ina iyakacin bakin ƙoƙari na wajen ganin dole ya bi kan ra'ayinmu. Saboda ni ba shi nake so ba, kai nake so. Kuma aka yi abin nan ai ba shi zai zauna da shi ba.
Ni duk wannan maganan ta ishe ni kawai mai maganan soyayya.
To shi kenan.
Ya. Na yi missing ɗinki fa kwana biyu wallahi.
Allah ni ma haka dan ma dai wannan mutumin yana ta ɗaga min hankali din na raya.
Da gaske? Gaskiya. To yanzu ya za in gane da gaske kin yi missing ɗina?
Abin da ya sa ne kiranki, za mu zauna da ni da ke da mahaifiyarki shine ke ina mai tambaye ki. Kin ga Alhaji Kasim ɗin nan mutum ne shi mai mutunci mai karamci, kuma sannan yana da ilimin addini yana da ilimin zamani, kuma mai kuɗi ne, saboda kuma mai taimako ne, yana taimakawa bayan Allah, nakasassu ne, marayu ne, duk yana taimaka musu. In lokacin azumi ma ya yi haka zai fita da zakka ya ringa rarraba buhunhuna buhunhuna da kuɗaɗe. In sallah ce kuma zai ringa raba bandir bandir na riguna, mata maza da mata kowa ya bashi. Me zaki da wani? Ki ga auren mutum mai mutunci, mai ganin kimar jama'a, mai ganin kimar mutanen unguwa, mai ganin kimar mutanen gari, sai ki ce zaki auri wani sakare. Su wannan ya zama cewar yaro ne ba shi da hankali, bai da tunani. Ga mai mutunci wanda zai ga mutuncin ki, ga mutuncin mu iyayenki.
Baba ni wallahi ba na son shi, Abdul nake so.
Zaki jayayya da ni? Ina magana kina magana? Kin ci gofal ubanki. Wallahi yanzu na sai kakkarya ki in ci miki mutunci. Har yaushe?
A'a, mai gida yi haƙuri. Ka yi haƙuri ni zan yi magana da ita.
Shikenan. Maganar zaki da ita in dawo in ji ta hau kan turan abin da nake akai.
Ba komai.
Zan fita.
Zan yi magana.
Shikenan.
Kai dai haƙuri. Kina ji na? Ki yi haƙuri. An ce abin da babba ya hango yaro ko ya haure mai ba zai hango shi ba. Ki bi son ran mahaifinki dan Allah ki samu nutsuwa. Ki yi haƙuri da zaɓin da ya miki. Kin ji ya albarka?
Umma to shi ne zai zauna da shi, ni ba na son shi, ban ƙaunar shi. Kuma kin ga ko an yi abin nan ba za a samu abin da ake so ba, ba na son shi.
Ki yi haƙuri. Ai akwai abin da zaki ji ba kya so kuma idan alkhairi ne sai Allah ya sa miki son a zuciyarki. Ki yi haƙuri dan Allah.
Kuma kullum zaɓin alkhairin nan fa nake yi. Kuma Allah ya zaɓa min wanda ya dace da ni. Kawai baba sai ya bi son ra'ayin shi ya bani wanda yake so.
Ba haka ba ne, mafi akasari idan mu muka fi son abu, idan ba alheri ba ne sai kiga Allah ya bar mu da abin ya zame mana matsala. Amma idan muka bar wa Allah zaɓin sa, ko ba ma son abin sai kiga kuma ya zama alkhairi. Dan Allah ki yi haƙuri. Kar ki ja mana matsala tsakanina da mai gida, kin san dai halin sa.
Yanzu umma kin goyi bayan kenan ku biyu ga baki ɗaya kun haɗa kai ku kuntata min.
Ba za mu kuntata miki ba, amma ni dai ina son ki yi haƙuri abu abin a hankali. Ai addu'a duk abin da ya fi alkhairi Allah ya zaɓa miki shi. Kar ki so son ranki.
Kullum fa addu'an neman alkhairin nan nake, kullum addu'an neman alkhairin nan nake. Allah ya haɗa ni da wanda nake so shine alheri a tare da ni, amma baba kawai zai ɗauko son ra'ayin shi ya bani.
To dai ki yi haƙuri, kin san halin babanki. In ba abu a hankali ba abin duk zai zo ya zame mana matsala daga ni har ke wallahi. Ki ba a hankali. Haba. Ka kafi ya tsiya irin taki me amfanin irin wannan?
Shikenan ku kawai sai ku haɗa kai da ku dan ku kuntata mu wallahi ne duk yanda za a yi ba zan yi.
Na shiga uku ina zan kama. Shi ban ji daɗi a gunsa ba, ke ban ji daɗi a gurin ki ba. Eh to gaskiya za ku jefa ni cikin tsaka mai wuya.
Sadiya! Zo. Sadiya, abin da nake so da ke, dan Allah, dan Annabi, ki bi maganar mahaifinki. In kina so ki gama da duniya lafiya, duk wanda ya bijire maganar mahaifinsa wallahi baya samun daidai a rayuwa. Mahaifinki ya kafe ya dage akan abin da yake so, kar ki sa shi kuka. Dan Allah ki bi maganar da yake so. Kin gani ma na da rabu da iyayena lafiya, dan haka da al'amura na suke yin kyau. Dan Allah kar ki nemi ran mahaifinki ya ɓaci har ya miki baki, ki je ki faɗa wani hali. Sadiya, rayuwar nan fa takaitacciya ce. In yau mu ne gobe ba mu ba ne ba. Idan kika ki maganar sa kika auri wanda ke kike so ya miki fushi, idan kika je sai Allah ya jarabe ki mijin ya ringa gallaza miki rashin mutunci, ya ringa gana miki azaba, ƙarshe gidan zaki dawo, kuma wajen mahaifin naki zaki dawo. Ina ribar wannan kenan? Dan Allah ki haƙuri, kar ki biya son ranki. Ina roƙonki. Sadiya, magana nake miki ka juya miki iya kike so sa mana kai. Ni fa nake miki magana mahaifiyarki ko?
Umma, ke kin san ba abin da auren dole baya janyowa. Ni na taɓa miki rashin biyayya ne tun da muke da ke?
Kai, me kake nema nan?
Ummi nake nema.
Ummi, kai kuma ya sunanka?
Sunana Abdul. Abdul AKA.
Abdul AKA.
Ya.
To ka ke ta uwaka. Na ce ka ke ta uwaka. Ku ne ‘yan iska ko tantirai? Kai, yi mun shiru. Ku ne irin tantiran ‘yan iskan nan masu lalata mana ‘ya'ya ko? Ka ɗauko waya. Kana buga mata ta zo ko?
Baba, santa nake yi, kuma wallahi da gaske nake.
Kai, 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 santa kake yi.
Iyaye na zan
Kai, ka san halina? Ka san kuma ko ni wane ne? Baka san halina ba. In kai ɗan zamani ne, ni kuma mutumin da ne, kuma zan yi maganinka. Don gwafal ubanka, bari ma ka. Da na nuna ma, ni ma na nuna ma zamani. Na ci ubanka, ina da ƙarfi. Wallahi da keka da keka, in ragargaza ka, in farfasa ma baki don ubanka. Na iya fito ni ma, na yi training a lokacin da ni ma ina saurayi, na yi training kuma na iya Chinese don ubanka. Dan iska ni za ka nuna wai arke banza aikin wofi mara mutunci.
Amin wa alaikum assalam.
Ke ina za ki je?
Waje zan fita.
Ki fito waje? Ƙarya yake yi. Wallahi ƙarya yake, baki isa ba. Ki fita nan da nan, nan da ƙofa ta kashi, wallahi baki isa ki fita ba. Kuma kina fita. Billahi allazi la ilaha illa huwa zan ragargaza miki kai. In ragargaza miki kai. Wallahi gare ya zama tocewar kin mutu da ringa ganin ki da a raye. Kina fita kuma zo ga hanya, zo ga hanya, zo ga hanya, zo ga hanya.
Wai me gida, me gida, me gida lafiya?
To ga hanya. To ga hanya. Kika to ko?
Me gida, me gida, me gida tsaya, tsaya.
Kika to ko? Kika to ko?
Me izafi haka ne wannan tashin hankali haka? Ka shigo gida ba sallama kamar ba musulmi ba, nace amin wa alaikum.
Ki mai da ni ma kafiri ma mana.
Amma duk baka to ai gashi yanzu nace maka amin wa alaikum salam, amma duk baka fahimta ba, baka amsa sallama ba, baka yi sallama ba saboda
Mai da ni kafiri sai ki bani shahada yanzu ko? Ashe ne sai ki mai da ni kafiri sai ki bani shahada yanzu ko?
amma duk musulmi da ya shigo cikin gidansa zai yi sallama.
Ta zo dai ta wuce, ga waje nan, ga hanya, ga fili, ga mai doki. Zo ga fili ga mai doki. Ke ka fasa.
Kin gani da sassafe.
Gaskiya kan to zauna mana. Ka tsaya?
Ai ba zama.
Me ya faru?
Wato da farko dai kin san menene, ki haƙuri. San ni duk abin da zan yi a rayuwa ban san ga cewa ta kyau.
A'a, kaga zauna kawai, ni dai in kawo maka breakfast. Ni dai kawai na san ca za ka yi baka zo da wuri ba, ba komai. Zauna zan kawo maka abin karyawa.
Ki bari mu gama tukunna.
To ina jin ka. Me ya haka?
A laifi wallahi ne miki.
To laifin me? Wani irin laifi ne da zaka tsaya ka nemi inda inda faɗi kawai ina jin ka, kuma wani irin laifi ne?
Wallahi aka takura min babana, wallahi kawai suka yi min aure. Amma wallahi ba wai dan ina so ba.
Au me?
Wallahi ba na son ta, aka ce wai sai na aure sai na aure.
Maimaita in ji, au me? Ko kunne na ne ba su ji da kyau ba?
Ki fuskance ni.
Aure fa ka ce ka yi.
Ba aka yi min.
Aure fa an taɓa maka auren do kai yaro ne da za a yi maka auren dole?
Shi ne yasa nake so in miki bayani.
Kakka mai da ni yar iska. Rufe mun baki ko in ɗauke ka da mari a nan in zabga maka mari.
Wallahi ba ma a gidan na kwana.
Ni za ka zo ka gaya wa wani ƙauli da ba'adi ka ce wai an maka auren dole? Sai ka ce wani yaro ƙarami, kai mace ce da za a yi maka auren dole? Ba sai ka ganta ka amince ba? In baka ce kana so ba ya za a yi kawai iyayenka su je su ɗaura maka aure da ita? Mace ce kawai ake tirsasa ta a ɗaura mata bata sani ba.
Kin san ba zan yaudare ki.
Fita ka bar min waje, fita, fita, ban son ƙara ganin ka, fita ko in ɗauke ka ko in naɗa maka na jaki a nan. Fita ka fita tun muna gane junanmu. Na ce ka fita, ba za ka fita ba?
A'a, ni wallahi in dai danki da ke ne yake huce.
Ka fita tun muna gane junanmu ko in sa fetur a gidan nan mu mutuwan kasko a ciki. Fita. Ni za ka mayar, kar ka ɗauke ni yanda na ɗauke ka. Sai ka ce wani shaka tafi traveling agency za a yi maka auren dole? In ba solo biyo ba wa zai zauna a mai auren dole? Ni za ka mayar yar iska? Wato ka ci moriyar ganga ka yadda koranta, wallahi baka isa ba. Baka isa ba.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ijida. Ina ta sallama ma ki amsa sallaman ma baki amsa ba, lafiya?
Ban sani ba. Na ce maka ban sani ba. Duk kai ka janyo min wannan abu. Nan muka zauna da kai rimi-rimi za mu yi aure. Sai da abu ya taso ka ƙara gaba. Ga wannan ma mun zo mun yi magana da shi. Na yadda da shi, na sakankance da shi. Ya ce zai aure ni, yanzu gashi nan ya zo ya ce wa ya yi aure. Ya fasa aure na.
Shine kawai kike kuka kike bata rai? Kin ga da Allah ki shiru. Wannan duk ba wani abu ne na ɗaga hankali, na tada hankali da har zaki zo kina ɓata kanki kina kuka ba. Ki gane kawai na dawo, tunda na dawo ai komai zai wuce kawai. Ni da ke dama ai akwai magana aure a tsakaninmu.
Ba zai yiwu ba. Na ce aure na da kai ba zai yiwu ba. Gara kawai mu tsaya a yanda muka tsaya, mu ci gaba da daga inda muka tsaya. Ni da kai kar ta san kar. Ka gane maganan aure ba zai yiwu ba.
To ai ko da karta sankar din ne dai, tunda na yadda na ce ni zan aure ki, menene a ciki? Ba wani abu ba ne ba ai. Ni fa na ce na amince zan aure ki. Kwantar da hankalinki. Ina ganin kawai in ma kina cikin wata damuwa ne, kawai gobe mu fita kawai ko Dubai sai mu je. Mu dan kwana biyu mu dawo. Ina ganin
Haka dai ka iya, haka dai ka iya, ba abin da ka iya banda wannan. Da a gama lalata maka ƙuruciyarka, a gama wulaƙanta ka. Shi namijin bariki abu biyu yake amfani da kai.
Da lafiyarka da ƙuruciyarka, duk ran da aka ce wannan ya ƙare shi kenan. Gara ka neman ma kanka mafita. Na gaji da wannan zaman kashe wannan, na gaji da fita ƙasashen waje a je a gama wannan. Kai na gaji, da na gaji.
Kinga, zo mana. Haba. Kinga.
Lafiya? Mai gida? Me ya faru?
Ke ce kike tura suke zuwa suke zance da wani bayan na riga na yi alƙawarin ga wannan baiwa. Na ce kake kuma barinta ta fita ta zance da kowaye.
Haba.
Wallahi sai na kakkarya ta. Sai na ɓaɓɓalla ta. Ashe ke ke goyuwa da bayanta. Duk wani tsare-tsare da take yi ke ke tsara mata. Ko? Ko?
Ya haƙuri dan Allah. Mai da wuƙar. Sha ruwan sanyi. Wannan sababi na menene mai gida? Yanzu fa duk wannan irin tashin hankalin nan naka ba fa shi zai sa yarinya nan fa ta bi abin da kake so ba. Shi fa yaro dan lallami ne, yaro dan a hankali ne. Idan muka bi ta a hankali da lallami da ban baki za ta zo ta so abin da muke so, amma irin wannan sababi da dafa kangara ta kake saboda Allah da Annabi. Kuma yanzu dan ta zance laifi ne, ai baka daura mata aure ba, ba a kawo sadakinta ba, ballan kana ta ce ka ci amana, ba a daura mata aure ba, ai tana da iko ta tsaya da kowa.
Aho, aho, haka ne ko? Haka ne ko? Ba zan zuba wa zuciya ta ruwan sanyi ba, sai dai zuba mata ruwan zafi in dai ba za ta bi umarnin abin da ni yake so ba. Kuma wallahi sai na ragargaza ta, sai na saba mata. Dan ga mata, au billahi allazi la ilaha illa jimmai, ki hankali da kai, ki hankali da ni, ki hankali da ni, da kake haƙita duk sai in kore ku cikin nan gidan. Wallahi sai in kore ku, ki sa ta a gaba ku je can ƙarata.
Ai nan zama daren wallahi mai naƙuda wai ta ga katifa ta ce ai zama das.
Da yake in mata katibar ta tashi ma da katibar ba dai ai bata zauna ba ko? Bata zauna ba ko?
Dan Allah ka yi haƙuri, ka sa zuciyarka ruwan sanyi. Wannan faɗa har da haushin karewa hawa hawa ba mai gida. Au zafi ya kage mu zai ci wuta.
Au dalili ne yasa. Inda dalili bai kama ba ai ba zai ci wutar ba. In ko dalili tunda dalili ya kama ba wuta ma har haɓa sai ya cinye. Wutar sai ta cinye har haɓas. Kuma kin ji dai na gaya miki. Wallahi idan baki ja kunnanta akan ta ba abin da nake ra'ayi ba, na kuma jinta ta kuma na kuma ganinta ko na samu labarin cewar ta yi zance da wani, to wallahi za ki ga ina zan muku. Kin ji na gaya miki.
Allah kadiran alamin ya sha wa maridan wa
Ai ga abin da za ki ce ki ta cewa na gaya miki dai idan kin ki wallahi za ku tattara kayan ku da ke da ita duk wannan gidan.
Wallahi ba inda za muka fita ai ka shiga uku. Wa zai iya
Ni ba shiga uku ba. Sai dai ke ki shiga uku.
Wannan sababin naka.
Wallahi sai
haushi kamar kare han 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 akan aure. Ai auren ka mutu. Haba. Sai ka ce kare wannan.
Ni wallahi Allah gidan nan zan bari.
Me ya faru?
Na rantse da Allah gidan nan zan bari. Wai mutumin nan ya matsa musu ya min auren dole, wallahi ba zan zauna a gidan nan ba.
So to ki shiru mana, ba na son ga kina cikin damuwa. Ni ma sai ki sanin fara kukan. Haba. Ki ya haƙuri, yanzu me abin yi? Shi ne.
Ni barin gidan nan zan yi.
Ko.
Kai.
Ku. Ki same ni. Kin gane inda muka saba haɗuwar nan? Kar ki bari kowa ya ganki. Eh, wallahi serious. Ce ki sauri. You are wasting time.
Kai.
Sweetheart. My lovely, my heart, my blood, my mongoroti. Kaga, kullum ina son mu yi magana, wai ya maganan wannan business ɗin namu ne. Na ji shiru fa, kuma ya kamata mu yi mu hanzarta mu shigo da kayan nan. Kowa san an ce Hausa na cewa da sassafe ake kama fara, domin na ji labarin wasu har sun fara shigo da irin kaya. Ka san kuma in kayan nan yayi yawa fa, wannan ɗin shi sauka zai yi.
Ba matsala, za a yi su yadda ya kamata. Su akwai abubuwan da nake dan jira, amma a cikin satin nan ma komai zai kammala.
Gaskiya dai ya kamata.
Domin gara dai mu san me ake ciki ko ba haka ba.
Gaskiya ne.
Yauwa, in ma tare za mu tafi sai mu tafi. In kuma turawa za mu yi to duk dai yanda ka ce haka za a yi.
Duk ba yanda ba za a yi ba, duk yanda kika ce. Alaikum salam.
Ke kuma daga ina kike? Mutum ya fita tun safe? Tun safe kin fita ina bacci, amma ba za ki iya shiga ki ce min za ki fita ba? Ko gaishe ni yau baki shiga kika yi ba, sai dai in tashi in neme ki in rasa. Ba abin da kika haka kika fita kika ban masa aiki, kin tafi yawon ta zubar, sai yanzu ƙarfe nawa yanzu za ki dawo? Yanzu ƙarfe nawa da daddare ne tun safe yanzu da daddaren nan ƙarfe nawa? Saboda yanzu kin fara kilewa ko? Yanzu kin zama mutum. Au, ina maki magana ma kika tafi? Kai? Kaga wannan yarinya? Bata san da wa take tare a gidan nan ba.
No.
Yanzu nan zan haɗa mata kaya in mata cikin out a gidan nan.
A
Wallahi sai ne mata cikin out.
ba na son haka.
Wace ce ita zan dinga mata magana ta tafi ta ki saurara ta?
To saurare niki, saurare niki ji.
Ni sa'ar ta ce?
Ai karamar yarinya ce.
Karamar yarinya wannan ce karama?
Kar ki damu da duk abin da za ta yi ba matsala.
Wannan ce karamar yarinya?
Ai wata ran ba za ta yi ba.
Wanda yanzu inda a gidan miji take, inda irin auren ƙauyen nan aka yi mata yanzu tana da 'ya'ya uku ko huɗu.
Ki bar wannan maganar kawai, ko menene zai yi daidai. A mu je.
Kai kake ɗaure masu gindi fa yaran nan fa, ni fa na gaji fa da wulakancin yaran nan fa, sai na tattara su fa na sun ƙara gaba fa.
No.
Kuna zaune asirin ku a rufe, ku ci ku sha abin da kuke so, ku yi kallo, ku zauna kan kushin, ku zauna kan wannan. Da yanzu a can wani ɗakin suke ba har haɗa kuɗi za su dinga yi suna biyan kuɗin ɗaki ba.
Ki bar maganar nan kawai. Dare yayi ina so zan tafi.
Mu tafi.
Wai ke na muka sani.
Bata baki ba, baki bata ba.
Ba mu san raina hankali, me zan bata?
A'a.
Kin ga malama, ki fito mana da kaya kawai a kasa. Kina nufin duk daɗewa da kika je kika yi ba?
Wallahi bari in faɗa miki. Duk zaman na a banza ne shi ba wani abu ya tsina na mun ba komai.
Kakkire na kanki wayo in kin so ki kawai ki gaya ma mutane wani irin wani ba ki samu ko sisi ba tun safe. Awa nawa kika yi?
To ai ni ki bani ma da takaicin yunwa da ya bani da shi.
A'a mama, harkar ki akwai gyara.
Eh, kawai dai a'a, ba ta so ne mu sani.
Gaskiya, gaskiya, gaskiya harkar ki akwai gyara.
Ke ni ba ma wannan ba. Ni fa akwai shawara da nake so na baki. Me zai hana kawai mu tattara kayan mu bar gidan nan? Mu je mu kama ni wallahi matar tana hana ni ruwan gaban hantsi. Tunda mutanen nan mun dan ciccike su sai mu je can mu ci gaba da al'amuran mu.
Eh, kuma ba haka ne ta kawo shawara.
Oh.
Wallahi.
Dan haka kika kalmashe kuɗin. Ai ki je ki wani.
Kai, ke kina da matsala wallahi.
To ai in ji dumus ne tukunna sai ai wannan tunda haɗaka ai za mu yi ko ruwan mu man mu.
Amma ba haka zai ba.
Kin ga hakan kwa za a yi. Hakan za a yi. Sai mu ma mu samu mu ma mu zauna da ƴancin mu. Batun kin fita yaushe za ki dawo ma bai taso.
Ka ringa wa mutane tsawa. Kana bacci bacci bai shiga wata ringa tashin ka tashi ka yi kaza tashi ka yi kaza.
Haushi take ban. Haushi in ta kullo koko? Yadda kika san wata zabaya.
Wallahi ina ganin daga bana faɗuwa yake.
Ya zan yi gabana ya faɗi ta ibo ja kamar kusai. Ya zai gabana ya faɗi.
Wallahi tallahi.
Kawai dai Aisha ne.
Ni bala'in ta ne yake damuna.
A'a wallahi.
Wallahi ko kaɗan baya tsorata mu.
Wallahi wallahi.
Na san fa abin dubbula ce.
Wallahi.
Ba da kwanda ba za mu iya ɗauka ba irin nata. A'a.
Wallahi ka.
A gaskiya aure nake son yi, kuma auren nawa ya taho. To shine na ce bari mu yi shawara ne da ku, tunda kun ga mijin da zan aura a nan gidan za mu zauna da shi. Kun ga kuma ba zai yiwu ba mu zauna ga ni ga ku ga shi. To shine na ce to bari me zai hana gidan nan nawa na can tsallaken sai ku koma can ku share shi ku gyara, dama kome da kome ne a ciki, ba abin da babu a ciki, kawai sai ku zauna a wajen.
Sai da cikin cewa yanzu za mu tafi. Sai duk tunanin ina za mu je. Shi ne.
A'a a'a haba, ai ni bana haka, kuma ni bana koran mutum, kuma bana wulaƙanta ɗan adam. Idan na kore ku ai 'Ya'ya mata ne na san hannun da za ku faɗa. Kun ga ai bai dace ba, ko ba haka ba? To don haka kuma gara ku koma can ku zauna, idan Allah ya ba ku mazaje kun ga kuma sai ku yi aure. Ko ba haka ba? To dama shine maganan da nake son mu yi da ku. Bari in shiga in watsa ruwa.
Mun gode Hajiya. Mun gode, Allah sanya alheri.
Yawwa.
Ya kamata a fito mana da anko da wuri.
A tafi. An rabu lafiya. An rabu lafiya.
Hankali kan ya kwanta.
Cikin salama an rabu ba tare da hankali ya tashi ba. Kamar ta san abin da yake cikin ranmu.
Wallahi.
Wa ya ga independent.
Na ji daɗi.
Gaskiya. Hangoni. Hangoni da irin wannan gidan.
Kan amfani
Wallahi za su yi gidan da ya tattaka wannan. Irin wannan mulkin da ta yi ba mu uku ta yebo ba.
Wai
Duk sati 10 zan dinga ebowa ina tarawa ina ebewa.
ba za mu ɗan ba ta tukwici ba ne?
Baka na
Wanda ta mana mana haka nan za mu tafi mu ƙyale ta.
Ne mu nawa ta amfana da mu kin ji ta.
da muka samu muka antaye waɗanda suke binta ai mu mun samu.
Ai mata babban tukuici.
Kai, kai, wai waye ne haka ina ta bacci yana ta faman?
Sweetheart ne.
Kai da Allah gafara. Wace ce waye wani sweetheart? Na ci sweetheart na kora da ruwa. Me ya kawo ka gidana?
So da ƙauna da kuma wannan dai magana ne dai.
Kar ka ƙara maganan so da ƙauna.
To ya zami magana auren?
Aure?
Wallahi ta magana ta ita an ce da ni kawai yaya za a yi dan Allah ya za
Baka da hankali. Baka da hankali. Ina ji karan hauka ne ya cije ka. Sai da ka je ka gama auren wancan kuka gama soyewa tukunna ka ji gadan-gada ka ji ba daɗi tukunna sannan ni za ka dawo min yanzu ka ce mun wani aure. Aure? Ka san kana son auren nawa shine baka aure ni ba sai da ka je tukunna kai wani auren sannan ni ka zo ka aure ni? Eh?
Baby, baby, baby dan Allah ki tsaya miki bayani.
Ban da lokacin ka yanzu. Ban da lokacin ka saboda ni yanzu na samu daidai da ni. Na samu wanda ya fi ka, wanda ya damu da ni, wanda yake so na.
A'a wannan magana ba za ki taɓa samun wanda ya yi miki iri na ba gaskiya.
Ba kai ba. Ba zai yiwu ba, na gaya maka an canja. An canja, na samu wanda ya fi ka. Ko kana ganin akwai wanda bai fi ka ba?
Wai kin san me yake cewa kuwa?
A guna dai na samu wanda ya fi ka.
Kin san me yake cewa kuwa? Baby.
Fita ka bani, fita. Ko in haɗa maka ko in kira ɗan iska a nan su mun in sa su yi maka kaca-kaca a nan. Fita ka bar min gidana.
Baby ni ne?
Na ci bebi na ce na kora da ruwa. Fita ka bar min gidana. In kuma kana son in ma rashin mutunci a gidan nan, ci gaba da tsayawa. Tsaya, sweetheart. Tsaya.
A'a, bar ni.
Fita ka bar min gidana. Ko in fasa maka kai da wannan abun. Aka zo kana wani bebi saboda ka rena min hankali, ni za ka mayar yar iska? Sai ka je ka auri waccan ka je baka ji daɗi ba ka ji duku-duku sannan za ka zo ka ce min wani aure, baka san da auren ba ka aure ta? Saboda can ba a dace ba, za a zo nan. To ƙwalelan kare da hantan kura. Baby, shine za ka tafi ka bar ni har tsawon shekara guda saboda Allah da Annabi gaba ɗaya ba ka ma tunanina.
Wato ni daɗi na da ku wani lokacin yawancin mata ba kwa gane al'amuran da suke faruwa a rayuwa. Ai ba yadda za a yi na tafi har na baki shekara guda ba tare da wani ƙaƙƙarfan dalili.
To me dalilin?
Wani sirri ne wanda yake ba lalle ne ki samu jinsa a yanzu.
To yanzu akwai wani sirri da za ka ɓoye min? Ni ai ina tunanin abin da ya shafe ka ya shafe ni. Ni ina ganin ba zan iya ɓoye maka komai ba.
So, ba wani abu ba ne ba dai su ɗan wasu kuɗaɗe na ne na turo su nan Najeriya, su kuma sai aka kama su. To ni kuma abin da ya sa ban dawo da wuri ba, saboda ina tunanin kada na zo na faɗa kes ɗin an kama kuɗi kuma a kama ni ma. Kin ga al'amarin ya lalace. To shine dai kawai na ɗan jinkirta har na ga abubuwan sun daidaita.
To yanzu ya kenan? Har yanzu kuɗin ba a yi settling ba kenan?
No, ba kuɗi ai tuni sun yi landing a account.
Dan Allah, yanzu sun shiga suna akawun ɗin?
Ƙwarai kuwa.
Woo! Hey! Sweetheart, kuɗi sun shiga akawun.
Ƙwarai kuwa.
Alhamdulillah.
Yanzu baby, to wani gari za a kai ni?
Ah, kenan da kika ce min ba kya buƙatar zuwa ko ina na baki ki zaman ki.
A'a, to ai lokacin raina ne ya ɓaci gaskiya, yanzu kuma na natsu. Gaskiya yanzu sai an gaya ni yanzu wannan karan ma gari biyu za a kai ni, magana ta gaskiya. Ƙasa biyu za ka kai ni.
Ina da ina kenan?
Yawwa, ina son ka kai ni Paris, ka kai ni Indonesia.
Na ɗauka za ki ce a kai ki Wagadugu ne ai.
A Wagadugu nan ai na jajje wannan ai baya kirguwa har su Burkina Faso fa.
So, A ba matsala ba ne ba, kawai yaushe kika sa time?
Ka manta? Ha? A'a, ni wallahi yanzu ma a shirye nake. Sai dai kawai nan da kwana 2 ɗan kikkin za in wuce kawai. Daga gobe zuwa jibi.
Ba matsala shi kenan.
Yawwa. Sai kuma na
A menene?
ha maganar da muka yi mana.
Ba matsala ai. Wannan duk ba wani abu ba ne ba. Shikenan. A dama ai ke da ke ce dai. In ki butsare ki butsare duk wannan abu
A'a, to ai yanzu ba matsala. Yanzu sweetheart, to me zaka ci?
komai.
A'a, faɗi.
Kin san abin da nake so.
Faɗi yanzu in tashi in je in girka maka.
Kin san abin da nake so.
Me kake so gaya min? Domin in je in haɗo maka lemuka, in ɗan haɗo maka su meye, har da cakuman zai yau zan haɗa maka.
Goruba nake so na ci in zaki samu ta ai.
A'a, wallahi cakuman zan haɗo maka yanzu ka sha.
Jummai, ki ƙara buɗe kunnen ki da kyau, ki kuma fuskance ni, kuma ki kalle ni. Da ka yau, wallahi yarinyar nan ba za ta kuma ƙara shigowa gidan nan ba. Ba ta da duk inda za ta je ta je. Ko ina za ta je. Ba za ta kuma shigo min cikin wannan gidan ba. In ce ga ta shigo gidan nan sai dai in ba raina shine kawai za ta shigo. Mu ko ta shigo ba raina ban yafi ba, ban yafi ba, ban yafi ba.
Haba mai gida, ai in rai ya ɓaci hankali baya ɓata. Saboda Allah da Annabi hannunka zai riɓe ka yanke ka yanne. Yanzu rayuwar nan fa ta zama abin tsoro, yara a cikin gida ma fa zuwa ake ɓata tarbiyyar su. Ballantana ƴan nan ta shiga duniya ba mu san inda ta shiga ba, dan Allah ka yi haƙuri. Yanzu ba mu san halin da take ciki ba. Ka yi haƙuri, hannunka ba zai riɓe ka yanke ka bai zan bata da cikin gidan nan ba ina za ta je? Ai ba ta da inda ya wuce nan.
Ni na yanke hannun nawa. Gara in zauna dungulmi din da dai zama tun da ta ce ita duniya take buƙata ta shiga. Ta tafi, ta tafiya. Ba kuma kuka ba zaki, idan kukan jini ma zaki ya ringa kwaranya a ƙasa, wallahi ni dai na gaya miki ba ni ba ita, kar kuma ta shigo min nan gidan. Kin ji na gaya miki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mai gida, ko me ya faru? Duk kai ka takura wannan al'amari, ai yanzu an daina yayin auren dole. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mai gida, ba ta dawo gidan nan ba ina za ta dawo?
Ni dai na ce kar ta dawo gidan nan, na kuma jaddadawa kar ta dawo min cikin nan gidan. Kuma ta je ta tafi inda za ta je din, ce ta tafiya.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Ki ta yin kukanki, kar ki ƙare har ida har ƙwallon ki ta ƙare kaf ta cikin idonki ta ƙare, ba za ta kuma shigo min gidan nan ba.
Mai gida, kai ka haife ta fa, ka tuna mu muka haife ta. Ni na ɗauki cikinta, dole in yi kuka. Yanzu a ce yarinyar nan ta kai matsayin munzalin mutum, a ce mun sallama ta ta tafi, ai ba mu mata adalci ba. Gwara ta dawo ta zo mu yafe mata, a yi haƙuri don Allah don Annabi, Allah ya mata zaɓin duk abin da ya fi zama alkhairi. Ai auren dole ba dole ba ne ba mai gida. Irin wannan aka matsa sai kaga an yi ba ran wani. A bata ta samu wanda take so don Allah a bata, ni dai ta dawo gabana.
Yi wallahi duk maganan da yake wai yana cewa wai wani yanzu wai kuma wai passport ɗina ko visa ne ko menene wai sai nan da sati ɗaya ko kuma wai in tafi Dubai, ni wallahi ba inda za ni. Wannan dai inda na ce ina son in je nan za ni. Yawwa.
To ai kin gane ma? Ina ganin
Kawai na fi son in je Indonesia don ni na gaji da Dubai Dubai ɗin nan. Koyaushe Dubai Dubai Dubai. Haba.
To ai koma ina dai zaki je ina ganin sai dai ki fara yin gaba. Ki tafi. Sannan sai in zo in same ki a can.
Maganan wannan kayan naka kenan?
Su ne ai.
To ba matsala. Idan ka gama sai mu he ka same ni a can kawai ai.
Ba matsala ki shishirya komai.
Ko ba haka ba? Kawai ni dai, kawai dai in ka fita dai ka ƙara kiransa ka mai bayani gaskiya.
To ai ba matsala.
In gaskiya ko ni duk ƙasan ma sai na je. Daga Indonesia sai na daga Paris ɗin in maka Indonesia. Yawwa, da ni na gaji da wayannan ƙasashen.
To ai girman ki ne ko menene? Kai, ni fa zafi nake ji.
To ko esin ba ta yi ne, bari a tashi a kunna maka, bari in tashi in duba, na gaji ne wallahi.
A'a, ni ruwa zan ɗan watsa ma. To ni ruwa zan ɗan watsa.
To shiga kawai ka watsa ruwa mana, za ka fi jin sanyi. Ko don zafin ranar nan da ake ne? Yaro yaro ne. Kai, wai kai wani irin maye ne?
In dai mai tattawa a kanki ne, ina ganin ban ji kunya ba.
Kai wallahi kafiya na ce. Shikenan kai ba za ka haƙura ba? Dole dai sai an shirya? To shikenan. Tunda dama ni ma ina son naka ai. Ba wai ba na son ka ba, ɓacin rai ne yasa.
Wai kina nufin ki ce da ni komai ya wuce?
Ga zahiri kuwa, kana gani?
To waccan magana fa?
Tana nan, sai ka je kai ka ci gaba da shirye-shirye.
Alhamdulillah. Yanzu kika yi min batun da nake so na bi. Ƙarfin da zan koma gida in rasa yadda zan yi.
A'a to, tsaya fa da sharaɗi fa. A gaskiya sai dai ka je ka saki wannan matar taka ta gida. Tukunna in dai har kana so in aure ka.
Sweetheart, wallahi akwai matsala. Komai zan iya miki. Amma ki sani na auri yarinyar nan ne ba dan ina son ta ba. Bincikenki ya nuna miki kuma kin ga dahir cewa tun da nake da yarinyar nan ban taɓa son ta ba. Mahaifana suka takura sai na aure ta. Gudun kar in ɓata musu rai, in haɗu da fushin Ubangiji. Na yadda tun da kuma ta shigo hannuna take shan wahala. Tun da babu so, to yanzu in koma in ce wai zan rabu da ita. Ke ma kin san cewar akwai matsala. Zan samu problem da baba. Hakan nan mama ma za ta rabu da ni. Kuma aurenmu kuma da ke ba zai yiwu ba. Amma yanzu tun da na lallaba su, ke ma ki haƙura mana. Ai ke in ita ce ke ce ta gidi-gidi ko ta zahiri.
Shikenan to ba matsala. Don haka ka je yanzu kawai ka ci gaba da shirye-shirye. In ka gama sai a wannan, amma ni dai ka san dama ba na buƙatar komai. Ba abin da nake buƙata.
Na sani to amma ni ai ina da buƙatu.
To idan kana da buƙata sai ka faɗa min.
Kin ga irin su da dai na san ne su dinan nan su cocktail da za a yi.
A'a, duk wannan zan ɗau nauyinsu. Shi yasa na ce maka ba na buƙatar komai. Wannan duk
To akwai kuma buƙatar kuɗi a hannuna ai saboda wasu abubuwan da ba sai kin sani ba.
a'a to su wa'annan ba matsala. Su lefe, su dina, su wace tsiyar, su kamu, su ƙauyawa, su meye. Kome da ka sani da za a yi a bikin nan, ni na yafe. Zan ɗau nauyinsa.
Very good.
Kai ma idan kana da buƙatan wani abu, sai ka sanar da ni. Kome zan mana.
Allah sweetheart.
Ah, to me amfanin kuɗi? Su fa kuɗi da su da maciji maganin su kashewa.
A biya buƙata kawai.
Shi ne magana.
A'a. Ko fa mun yi macin.
Kuma kai ma zan maka kayan fitan angwanci. Yawwa, ba sai kai wannan wahalar ɗinkawa ba.
To ai yanzu kawai ke za ki aure ni.
To me? Ai ba laifi ba ne. Sai ka ce ba ɗan hannu saboda Allah yau muke tare da kai shekara da shekaru ba za ka fahimta ba. Shi zan aura, amma wai don aure na da shi ba zai hana ni komai da kai ba. Kuma ba zai sa in rabu da kai ba. Da haka yanzu ba kawai gudunmawanka za ka lissafo mu. Yawwa, kuma kai za ka yi mun kayan gada.
Kura uwar laifi.
Tun kayan gadon tun da tare da kai za a ɗana.
Kura uwar laifi.
A'a, don haka har da kayan gado sai ka haɗo.
A
Komai kai za ka yi mun. Yawwa, don haka yanzu lissafo ma fara fara ƙirgo gudunmowa.
yo, ai wannan ba matsala ba ne ba. Kuturu da kuɗin Sa alkaki ai sai na kasan kwano.
Wallahi tallahi.
Mu ci gaba da shan lemu. Kin san wani abu? Gashi dai lemukan nan iri ne, amma daga ganin alama gani nake kamar na hannunki zai fi zaki.
Kai ba ka fiye haɗama. To sai in baka wannan ɗin ai.
To ai shine in kika bani sai na ji na fi jin zakin sa kan wannan.
To an shi. Sai in baka ai.
Yawwa.
A ƙara dai, ƙara ka bambance test ɗin.
Abin da zan gani kenan? Shin amana da zaki min kenan? Malam, me ya kaka gurin matata?
Ba haka ba ne ba wallahi.
Ke?
Kaga. Kaga, duk ku tsaya, duk ku tsaya. Wannan shine mijin da zan aura. Wannan ba wani maganan aure ne tsakanina da shi ba. Yauwa, gara in gaya muku gaskiya.
Yajida. Wannan wani irin katantanwa ce, wannan wani irin wasan yara ne. Ya zaki wannan maganar? Waye wannan da har kike gaya masa cewar shi zaki aura, wai ni wani da ni zaki aura da?
To ai duk abun bai zo da haka ba, kai ka san haka, kai ka san irin rayuwar da muke. Wannan shine wanda zan aura yanzu, ko ba haka ba? Wannan saurayi na ne na da, yanzu kuma babu wani abu tsakaninmu. Wannan ba wani duk wani abun da ka gani ba wani abu ba ne ba.
Ke da Allah dakata. Ni fa bana son wani sai shiga can kike kina fita. Ya za a yi ma kuma ya shigo mutane gida babu izini?
Saboda me ba zai shigo gida ba? A'a, ka ji ka. Dan ya shigo gida. Wallahi wannan duk abin nan da ka gani ba wani abu ba ne ba. Wallahi normal ne kawai, abokina ne yanzu. Babu wani maganar soyayya tsakanina da shi. Ka gane? Wallahi ni yanzu kai zan aura. Kuma na amince. Kaga daga
To abin da ya sa da ke ji wannan yau dai ƙarshen tuka ƙarshen tuka-tuka tik.
Tik.
Yau an kawo ƙarshen abu. Gashi yau har kwana ɗaya ma. Jiya ya kamata mu zauna ranar angwanci mu yi maganganu tuwa saboda kin gaji na gaji. Dole na ce kai mu bari dai sai da safe. Mun shigo sabon feji na rayuwarmu, mun ƙara shigowa wata sabuwar rayuwar. Yanzu zan ƙara so in san menene ba kya so, menene kuma kike so in ci gaba da yi miki.
Gaskiya. Gaskiya ne, haka ne. To ai ni na daɗe da sanin abin da kake so da abin da ba ka so. Kuma kai ma na san ka fahimci abin da nake so da abin da ba na so. Saboda yau da gobe ai ta kori wasa, ko ba haka ba?
Sosai, sosai.
Don haka ni wallahi ba abin da kake mun, duk abin da kake mun daidai ne.
To ni dai gaskiya fi sabilillahi akwai 'yan abubuwan da zan ce da ke, despite da sabo turken wawa, na san kikin sani. To amma dai kishin nan naki sai kin ɗan rage shi. Waya dai ya kamata a ce waya ta ki dinga baya-baya da ita. Saboda ni ba so nake mu zauna lafiya.
Gaskiya ne.
Yawwa, yawwa. Good. To tun da kika na fito kuma ni akwai abin da wannan yawan wayan nan da kike yi wadda kike sa ni in manta inda zan je. Ki wallahi ki rage tun da dai kin mallake ni.
Ai ba matsala, in Allah ya yarda wa'innan abubuwa da an daina su. Layi ma ni layi zan canja yanzu wanda ba wanda ya san shi.
Shikenan.
Ko ba haka ba, kaga sai a zauna lafiya. Kuma maganan business yanzu so nake tunda ya riga Allah ya yi auren nan, kaga da an zama ɗaya. So nake cikin dukiyata zan raba ta kashi biyu, in ajiye kashi ɗaya, in baka kashi ɗaya. Ka dinga zuwa Dubai kana saro kaya. Idan aka saro kayan nan aka kawo aka sayar, sai a raba riba kashi uku, ka ɗau kashi ɗaya, in ɗau kashi ɗaya, kashi ɗaya kuma a ajiye ko da wata matsala za ta iya taso. Ko ba haka ba?
Kai, sweetheart, a business ce ke.
Don haka yanzu ka shirya, cikin satin nan za ka tafi Dubai. To me ake jira?
Amma tare da ke.
A'a, to ai ɗawainiyar sai ta yawa.
Oh, Honeymoon fa.
A'a, ka bari daga baya sai mu je honeymoon ɗin.
Hakan nan za mu zauna. Kai.
Amma in mun tashi zuwa ba Dubai za mu je ba gaskiya, ni na san ƙasan da za mu je. Don haka na fi son sai lokacin yayi in maka bazata.
Ke dai Dubai kawai kasuwa kika mai da ita.
A ni kawai na gaji da ita ne.
Eh.
Kullun Dubai, kullun Dubai, kowa ya tashi Dubai, Dubai.
Wato
Kowace ta tashi, kowace mace Dubai, Dubai. Ni kuma ai na ga na girmi wannan waje yanzu.
ke kasuwa Sabon Gari kika mai da ita.
Na wuce wannan, ni wala kaman Sabon Gari nake ɗaukanta. Tunda kowane Tom and Jerry ya tashi Dubai, kowace mace kawai da ta taso tana ji da kanta Dubai.
Allah hajiya.
To ai ni na girmi Dubai yanzu.
A tuntuni ni ne shaida.
Sai dai wata ƙasa kuma.
Ina gaya miki.
Ha ba ai an wuce wannan.
Ina gaya miki kina ji na, ni ne shaida.
Don haka yanzu ni yanda na ɗau Dubai kawai business.
Eh.
In je in yi business in dawo, amma in hutawa nake so in ji daɗi in yi nishaɗi, to ba Dubai zani ba, ni na san inda zani. Bari in lokacin yayi zan faɗa maka. Sai dai kawai ka ga na bugo maka biza na kawo ma. In ce tashi mu tafi. Me? Kai.
Wallahi da kika san katun in kina magana. Daɗi nake ji.
Allah kai da tsokana kake.
Wallahi.
To me? Ka gani na shiga ciki. Sweetheart, my love, my mangoroti, my kankanaci. Me haka kuwa? Gani na ka wani me yake damun ka ne, baka da lafiya?
Wallahi lafiya na kalau.
Me matsalanka?
Share kawai mu ci gaba da kawai da hira ba damu.
Ni fa ka san a rayuwata fa bana son in dinga ganin ka cikin matsala fa. Bana so fa, saboda san da nake maka idan kana cikin matsala ni ma cikin matsalan nake. Kakka janyo min asara fa. Na fi son fa ka dinga kulan min da kanka fa, kakka janyo min asara. Gaya min meye damuwanka? So kake irin wayannan ƙananan cututtuka na hawan jinin nan su kama min kai in shiga uku? Baby, gaya min.
No, wallahi ba wani abu ba ne.
Baby, da Allah ka gaya min baby. Gaya min, ni na ce ka gaya min.
No, wallahi ba wani abu ba ne.
Ba zai yiwu ba fa sai ka faɗa min fa meye matsalan ka fa. Ai ba haka kake min kullum ba, kuma ba haka nake ganin ka ba a wannan yanayi. Ni fa sai ka faɗa min fa. Wallahi sai ka faɗa min. Ko in ma kuka.
Kin gane ba? To saki ranki wallahi zan faɗa.
Faɗa min.
Wallahi wata 'yar harka ce, kin san da zaman banzan nan haka bana so, sai wani aboki na yayi magana. To shine za mu haɗa kuɗi wani business za a yi, za a zan siyo abu. Wallahi to shi kaɗinsa ma har sun fito. Na ne dai ban samu ba kuma ina ta neman bashi haka. To na tambayi wani abokina, wallahi sai ɓata min rai ya ce wai babu. Ni dai kawai na san hana ne kawai.
Ka ji ka da wani zance dan Allah. Kai yanzu muna tare da kai, ni na ce maka fa duk wata matsalar da ta taso maka ka gaya mun fa zan ma fa. Ni na gaya maka ba ca nai ba fa, ba roƙa kai ba fa. Yanzu dan kuman 200,000 shine zaka je wajen wani ƙato ya dinga ɓata maka rai, ba za ka zo ka tambaye ni ba? Eh? Kaga turo min akawun number ka in ma transfer kawai. Kaji? Ni na fi son haka wallahi, in dinga ganin ka cikin walwala. Kome ita rayuwa ba ta tafiya daidai sai kana cikin nishaɗi. Gaskiya turo min kawai in sa ma baby. In dai wannan ce matsalan ka, ni wallahi in ma ya fi 200,000 gaya min. Daga naira 1 har zuwa miliyan 100 zan maka maganin.
To wallahi ni kuma ne miki alƙawarin ana kawo business ɗin nan zan biya ki kuɗin ki.
Me matsala? Ba na so, na yafe. Zan ma ƙara maka wata 200n a kai, ka je ka yi 400. Ko kuma in kana da wani abin da za ka yi sai ka yi da su. Zan baka 400,000. In ma ba ta yi maka ba gaya min ko nawa ne, ni zan iya gaya wa kowaye ya bani in baka. Me amfani na?
Allah sweetheart. Kai. Shi yasa akwai lokuta da dama da idan ina tunani sai na gano cewar tunani na baya ƙarewa sai na haɗa da sunanki ko kuma na ga fuskarki. Shi yasa ban gajiya da kallon ki a kowane irin lokaci sai na zo gidan nan. Abu na farko shine duk wanda ya rasa ki yi asara. Eh.
Saboda me kuma?
Abubuwa da yawa. Eh, ai mutuncin ki ma kadai ya isa mutum ya kare shi.
Ni yanzu fi sabilillahi banda irin abubuwan arziki kuma a ce problem ina in ya zo kuma shikenan an ɗauke.
To me amfani na ne? Kai ma in kana da ciran daban da shi ba za ka yi mun ba? Ai za ka yi mun.
Sosai.
To ai ita dama zaman duniya cuɗe ni in cuɗe ka ne.
Wannan gaskiya ne.
A ni fa ka gama min komai fatin da har ka amince ka yadda da ni kuma ka ce za ka zauna da ni.
Wallahi. Wallahi.
Baby, tashi mu shiga ciki.
A guje ma kuwa. A guje ma kuwa. Wallahi ina gaya miki Hajjaju. Jiya da na dinga ganin ki, gizo kika dinga min ina zaune fa.
Ai ni ka san me? Wallahi jiyan nan na gaji. Na yi exam gaba ɗaya. Ka san fefa nawa na yi kuwa?
To.
Allah Allah nake wallahi a ɗan yi hutu in fita ƙasar waje in fara zuwa umara in ɗan sauke farali sai in wuce Dubai.
Ke fa hawa sama lu ba ya miki wahala.
Allah.
Yanzu yanzu kya ji ki a iska.
A'a, to ko za ka je ni?
Wallahi.
Kana da passport?
Wani passport kuma?
A'a. To.
To ni in ban da ke me nake da shi?
Da Allah ka ji ka. To shikenan, kakka damu. Ai sai mu je a yi maka kawai. Kaga idan aka maka e-passport ɗinka ko ina za mu tafi. Ba ruwanka da wani abu, kawai passport ɗinka za ka ɗauko ka kaɗe mu wuce.
Shi kenan.
Shikenan Alhaji.
To in aka ganki kuma a terminal aka ce wane ne ni, me zaki ce?
To waye ka in ba mijina ba?
Kin gani ba? Ai ba na son ne muna hanya a cikin ki fara kai wannan yaron su.
Ka ji ka. Ai kai ka fi ƙarfin yaro Alhaji. Sai dai baban yaro.
Kai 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 kai.
Ai sai dai baban yaro kai.
A ƙwarai da gaske. Muka
Yanzu me za ka ci? Gaya mun.
abin da zaki ci zan ci wallahi.
Abin da za ka iya cin abin da zan ci kuwa?
A sosai ma kuwa. Wallahi tallahi.
To shi kenan, bayan ci fa.
To zama,
Bayan zama fa.
to tafiya.
Yanzu dai bari in je in ɗan haɗo maka wani abu kaɗan ci. Saboda gaskiya ba na son in dinga barin ka da yunwa.
Gaskiya ne, amma akwai wani abu ɗaya. Za ki iya tuna wani mawaƙi Yakubu Muhammad?
Na san shi mana, ina jin sa. Ai ina jin waƙoƙinsa.
To ki ƙara she min in kina ji.
To ɗauko ta, ni kuma sai na ƙarasa ta.
To in ina begenki ba na jin yunwa. Wani kin gana ba ki amsa.
Wallahi ni na san waƙan amma wallahi na manta ta ne.
To.
Sani fa ban da muryan waƙa. Kaga, bari dai in ɗauko maka yanzu. Ka ji baby?
Baby.
Sweetheart. Ina zuwa sweetheart.
Okay. Alhamdulillah.
Kaga yanzu dai kaya sun haɗu sai tafiya. Don haka da Allah in ka je ka kula min da kanka. Ka ji? Kayan nan da muka yi oda ka tabbatar an auno su kafin ka taho saboda ka a samu matsala.
An gama. Ba za ma a samu ba.
To shi kenan, ga fasfot ɗinka.
Duk da kike ta sallama ta ba za ki raka ni airport ba ne?
A'a, ni fa ba sai na je iyafar ba. Na fi son ka koyi kome da kanka saboda ko da wata rana bana nan ko ina nan yara sun min yawa da sauransu, kaga ba sai mun dinga wannan ba ko ba haka ba. Gara ka koyi kome da kanka, ka dai kula. Ka kula.
An gama. Ba da ma idan muka hau sama muka lula muka sauka na je na kwanta na huta muka yi waya da ke sai in je in shiga kwale-kwale.
Ta yi kwale-kwale da kai cikin ruwa ba? Allah ya tsare, Allah ya kiyaye hanya. Baby, ka kula min da kanka fa, ka ji. Honey, ana ina? To maza maza ka zo. Ai na auna shi. Wallahi yanzu ya tafi. Da Allah kai sauri, ka ji. I miss you. Ni dai kai sauri. Ni ba sai kai wankan ba, kawai ka zo ka yi ana. To shi kenan. Sai ka ƙara so.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Oyoyo! Kaga, ba wani zaman falo yau. Saboda Allah ka je kai wani zaman ka banni da wani ƙato a gida saboda Allah. Ni wallahi ba na son abin da kake
Ya haƙuri, ya haƙuri, ai ga na zo.
Ce ai duk lami ne kawai, zo mu shiga ciki.
Allah?
A'a kawai ni ba sai zo shigo shigo.
Kin san na yi missing ɗinki? Duk inda na zauna tunaninki nake yi kullum, na zama kamar mahaukaci sai da kika gama samun sanki sannan za ki tafi gidan wannan tsohon kilakin ki je ki zaman ki. Yanzu haka kin kyauta, haka ya dace ki muni? Sanda ɗauko ki daga cikin gidanku kika na fito da ke daga cikin gidanku, halacci ya ce ki min haka? Ni kaɗai kika fara nema, ni kaɗai ne a lokacin saurayinki, amma ni ne kin san wanda duk kukanki in kika kawo zan iya share miki shi. Eh?
Me kake so a yanzu?
Ki dawo wurina, ki bar gidan tsohon kilakin nan kawai ki dawo wurina. Ɗan iska ne ni?
Na nawa kuma?
Ni ke gaya wa na nawa?
Kai ka isa?
Ni kika mara?
Na mare ka. Zan kuma iya ƙara maka 10 akan wanda ne maka. Kaga ita ma da nake zaune da ita ta mun ci ta mun sha ta mun sutura. Ta gyara ni tsaf ka gani yanda ka ganni a yanzu, ita ma kanta bata isa ta zana layi ta ce mun tsaya iya gurin ba, na mare ka.
Ba ni kika mara ba? Ba ni kika mara ba? Wallahi za ki sani. Wallahi. Za ki sani. Ba ni ba ke kuma daga yau na dai gaya miki. Kar ki ƙara ko a hanya ke gani kika nuna kin san ni ko wallahi Allah sai kin raina kanki. Sai kin gwammace biki so duniya ba.
Born of 1960.
Kar ki ƙara kula ni.
Born of 1960. Sai me? Kai ne baka da yanci in gaya maka. Yanzu tunda na baro gidanmu zan iya rabuwa da kowa a duniyar nan in ji in gaya maka. Na baro iyayena ma sai kai wani banza zaka ce oh banza da kai. Ta ma hajiya za ta zo ta same ni ne ita ma.
Ni fa kuna bani mamaki da kuke sanya ga maza. Billahi lazi namiji zuma ne ba a shan shi da wuta. Waran make, na fuskance ki ke soyayya kika sa a gaba. Namiji sai ki dinga tausaya mai.
Hajiya mazan ne fa sai a hankali yanzu.
Wani irin a hankali? A hankali? Ai kuwa a hankali zaki ci? Namiji fa abubuwa kaɗan yake nema a tattare da ke fa, da ya gama da su fa zai rabu da ke ne fa. To don me ba za ki fuske abin da kika fusga ki ƙara gaba ba? Ke kuma matsala ta da ke da kin samu ƴan kuɗaɗen ki sai ki je ki ta yariyari da su. Ke kuma ga ki nan in kin an tura ki sai dai ki je ki tsaya dunkum. Ki ta baje mai fuska.
Za a gyara insha Allah.
A dai gyara. Ya za a yi a dinga zama ba a haɗa balance akan kari, balance na haɗuwa. Haka kawai haka za a dinga yi? Sai dai kawai ku je ku yi ta ɗora su kan network babu balance?
Za ki ga canji.
Ai gara a canja. Ni ba zan iya wannan rayuwar ba.
Assalamu alaikum.
A'a, ranka ya daɗe. Ku dawo nan, ku dawo nan, dawo nan ai. A'a, dawo nan zauna nan. Yallaɓai, yallaɓai. To, ka ce kana ta. To, ya gari?
Na gajiya.
Ya aiki, ya kacaniya?
Alhamdulillah.
To, ya yi daidai.
Na gajiya. Na gajiya.
To, ai gara mu shiga daga ciki ko? Zai fi.
To ba matsala ai.
To, ai kaga nan da yara kuma kaga suna son su yi kallo. Ba a takura musu, mu ma mun shiga daga ciki za mu fi sakewa.
Ki ji matan nan? Ku dinga haɗa min balance. Kuna kawo balance. Ke barin ma ke ki je ki fasa fuska a can. Ke kuma soyayya. Aka ga canji. Wallahi canjin nan da na ci. Ya kika ga wannan ne?
Ya yi mana.
Ta fara ta kanshi. Aiki zai buɗa ta kanshi. Za mu kama mata balance a cikin gidan nan kuwa.
Za ta ga balance kuwa.
A za ta ga balance.
Za ta ga buɗe fuska.
Eh eh eh. Haba. Har ta gaya mana yadda ake
Wanda ya zo jiya. Wanda ya zo jiya.
Eh.
Wani mai jamfa.
Eh.
Gobe kin san wani? Wani mai ɗan jiki hakan nan. Mai ƙiba mai saje.
Balance ya haɗu.
Balance ya haɗu. Za ta ga balance.
Balance ya gama haɗuwa. A za mu kama ta balance. Ashe daga balance Sai ta ma ta yi balance.
Za ta yi
yayin da
Kuna nan? Kun gama kallon ne?
Wallahi abin ma bai kama ba.
To bari in zo in gyara muku.
To, zan tafi. Sai yaushe kenan?
Ka ji ka. Wai sai yaushe? Kai da gidanka ka ce min wani sai yaushe? Kawai sai ka shigo.
To ba matsala. Ba ni wala ko?
Kakka manta ta ba.
To, ina ganin ya kamata a 'yan matan na dan ba su wani abu su dan sha ruwa ko?
A to ai yana da kyau dama, ai yaba kyauta tukuici.
Gaskiya. To, ga wannan kwaɗan sha ruwa ko?
An gode.
An gode.
To mu je in ɗan taka ma.
Shikenan.
Ki bari mana.
Me haka? Me haka? Kuna wani dambe, wannan abun kunya ne aini a gidana. A ga dai kuna dambe akan kuɗi. Haba, bari in shiga in zo in gyara mu.
To ai kin gane ai lamarin. Ni na fi so kin gane a'a dakata.
Wallahi tallahi.
Kin gane ni na fi so dai duk abin da za a yi mu dinga bin sa da tsari.
To meye saboda Allah da Annabi kawai daga ya mun waya ya ce gashi nan ya taso yanzu haka in ba sa'a ba ma wallahi ya ƙara kwana a Lagos. Ka san dai ba yanzu zai iso ba sai dare. Me zai hana ka zauna ka yi ni a nan in ya so kwananka nawa a gidan nan?
Kin ga?
Wajen kwanakinka nawa ne a gidan nan tun da ya tafi fa kake gidan nan. Karkari fitanka ka je ka dawo bai fi so biyu ko so uku ba. Ni gaskiya ni ban yadda ba, ni gaskiya ni wallahi sai mun koma ciki wallahi.
Kin ga a'a dakata dakata. Kin gane ko? Shi kin ga bawan Allah nan yana ganin girmana. Bai kamata na ƙure shi ba fa. Kin gane ko? Ai ya kamata na dinga ɗaga masa ƙafa.
Ni wallahi sai mun koma ciki wallahi tallahi, ni gaskiya mu koma ciki mu dora daga inda muka tsaya.
A'a a'a. Ki bari dai a'a. Ki bari a'a.
Ni gaskiya ni mu koma ciki wallahi, ni ban yadda ba sai ka yi ni a nan gaskiya, ni wallahi ban yadda ba baby. Haba sweetheart, me yasa kake min haka ne, kake min wulakanci kawai dan ka ga na damu da kai? Ina kuma za ka je? Ka dawo? Sannu da zuwa. Ka san shi fa. Zuwa yayi ku gaisa kuma baka nan shine na ce dan Allah ya dan zauna ya jira ka fa. Ba wani abu ba ne shi yasa nake ta mai magiya ya jira ka saboda ka mun waya ga ka nan ka taho kana hanya. Ya jira ka ka zo. Magiyan da nake ta mai kenan. Ko dai kayan ne ba su zo ba? Ko an samu matsala ne?
Na ɗauka da kika yi aure. Kin bar duk asharanci da harkar shewa. Maka alƙawari da ce cewa za ki riƙe ni amana. Riƙon gaskiya, riƙon sunna. Ashe ban san karuwa na aura ba.
Karuwa kuma? Ni fa matarka ce fa kake ce mun karuwa fa. Wannan wace irin kalma ce mara daɗi?
Mai Jidda, na sake ki saki uku.
Eh?
Yanzu kuma ya sunanki?
Tsohuwar matarka. Baby, me ne ma haka? Wai Allah, na shiga uku na lalace, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai Allah.
Ke tashi ki bar min gidana. Ai ba gidanki ba ne. Ko na siya gidan nan da kuɗinki.
Na Allah da Annabi baba ka yi haƙuri.
Ke
Wallahi na tuba.
tuban muzuru zaki mu? Tuban muzuru zaki mu? Abin da ba fasa zaki ba? Kuma ni fa dan in gaya miki duk abin da na sa zan yi shi ba wani mahalukin da zai hana ni in yi shi. In dai na ce na tsaya a kan abu to ba wanne isa ya hana ni dan in gaya miki.
Wallahi baba, ni yanzu na yarda da zaɓin ka ko ma ba.
Ba abin da ya min zafi, ya rage naki wannan. Lokacin biyan buƙata ai baki biya buƙatar ba. Sai yanzu ki tashi ki fita ki ban min gidana. Ki ban min gidana na ci miki.
Ka yi haƙuri don manzon Allah. Yarinyar nan ita ta tafi yanzu ta kawo kanta ta ce ta tuba, kowa ka aura mata ai sai kai haƙuri mai gida. Allah ma ya laifi muke masa ya yafe mana. Dan Allah kai haƙuri.
Ai zancen gama ya gama. Zancen gama ya gama. Tun lokacin da na umarce ta ba irin rashin da ban mata ba. Ta ƙi, ke ma kin rarrashe ta, ta ƙi, saboda haka ina nan akan bakana. Ko ki tashi ban min gidana yanzu, ko kuma wallahi, wallahi kin ji na rantse miki za ki ci gwafalan ubanki dan in gaya miki. Yanzu nan zan miki rashin mutunci.
Dan Allah, dan Annabi kai haƙuri.
Allah!
Dan Allah, dan Annabi mai gida kai haƙuri tunda yana Allah idan mana da ita. Yanzu ba mu san halin da ta je ta samu rayuwarta ba. Dole sai mun je, wallahi mun je ma har asibiti duk sai mun je an tashi mana lafiyarta. Ai duniya ba zancen banza ba ne. Dan Allah kai haƙuri mai gida.
Allah ya haƙuri.
Inda ita ta kawo kanta da kanta ta zo ta ce ta tuba a yafe mata. Ai sai kai haƙuri ka yafe mata. Allah ma laifi muke masa yake yafe mana balle mu dan adam. Allahu akbar kabira. Imani ya zuwa mai gida.